Majiyoyi mai ƙarfi ta tabbatar da sahihancinta cewa jami'an Islamic Revolutionary Guard Corps, wato sojojin juyin juya halin ƙasar Iran, sun yi nasarar kai hari a ofishin leƙen asirin ƙasar Amerika da ke Kuwait, wato CIA, Central Intelligence Agency. Sun yi nasarar kai hari a ofishinta, inda ya sanadiyyar rushewar ofishin gaba ɗaya, inda ya sanadiyyar kashe manya-manyan ƙwararrun CIA guda 50. Sannan kuma abin da ya bada mamaki wa ƙasar Amerika shine ko da sojojinta da jami'anta yawanci ba su san ma wannan ofishin ba saboda tsaro da kuma ɓoye ta da aka yi. Amma abin da ya bada Amerika shine ya aka yi ƙasan Iran suka gano inda ofishin yake, kuma suka kai hari, kuma suka yi nasarar kashe jami'anta ƙwararru guda 50. Wannan ya ba mamaki wa ƙasan Iran matuƙa. Wannan ya kawo, according to reliable source, wannan shine ya kawo ƙarshen faɗan da Amerika take wa Iran, ta nemi a tattauna a yi sulhu tsakanin ƙasan Amerika da Iran. Sai dai ko Amerika ɗin ta ɓoye labarin saboda ba ta son labarin ya ɓoyu, ba ta son labarin ya bayyana, ta ɓoye shi. Sannan wani babban ɗan jarida a ƙasar Isra'ila ya ce a gaskiya ƙasan Iran tana nasara akan Amerika saboda most of sansanin sojanta ƙasar Iran ta yi destroying ɗin shi, wato ta rushe ta, kuma tana kan nasara, kuma tana gano inda sojojin ƙasan Amerika suke a sansanin sojan, kuma tana kai musu hari. Wato a taƙaice dai Amerika ba ta nasara a wannan yaƙi. Ya ce abin da yake ba wa ƙasan Iran kwarjini da kuma ƙarfi shine wannan underground nuclear that is underground weapons facilities, wato wannan makaman, rumbun makaman da suke da shi a ƙarƙashin ƙasa wanda suka ɓoye a sassa na ƙasan gaba ɗaya. Ya ce wannan shine yake ba wa ƙasan Iran ƙarfi matuƙa wurin zai wahala a yi nasara a kansu. Ya ce ko da Amerika da Isra'ila sun tara sojoji su zo su yi ground invasion, wato su zo su yi facing ɗinsu face to face, ya ce Amerika da Isra'ila sun san cewa ba za su iya nasara a kan ƙasar Iran ba saboda bravery, wato rashin tsoro da kuma rashin tsoro da jajircewa da sojojin ƙasar Iran suke yi wurin wato wurin facing ɗin abokanan gaba. Ya ce zai wahala Amerika da Isra'ila su yi nasara a kan ƙasar Iran saboda ƙasar Iran ba su da tsoro kuma ba sa showing tsoro, suna showing bravery, suna nuna rashin tsoro duk lokacin da za su fuskanci abokanan gaba. Ya ce wannan zai ba da nasara a kan Amerika da Isra'ila ba za su taɓa yin nasara a kan ƙasar Iran ba saboda Iran ba sa showing, ba sa nuna tsoro ko na misƙala zarratin wurin fuskantar abokanan gaba. To yanzu ma muke samun labarin cewa bayan ƙasar Iran ta kai hari a sansanin sojan gas station na ƙasar Amerika da ke Egypt, suna shirin kai hari a sansanin sojan Amerika da ke ƙasashen Afirka. Wato a Morocco za su fara kai hari a ƙasar Morocco inda sansanin sojan Amerika suke. Allah sa mu dace.